Duk wanda bata taɓa ganin yadda aljani ashik yake saduwa da mata ba, to zan sa muku bidiyon yanzu, za ku ga yadda aljani yake saduwa da mace, mijinta yana nan yana ta bacci. Bidiyo zan sa muku, za ku gani yanzu. Wannan aljanin yana da hatsari matuƙa, amma kar ku ji tsoro don Allah. Da kin ji wani lokacin gabanki ya faɗi ras, to wannan jinil ashik ne. Kina tara ma, bakinki na bushewa, ranki na ɓaci, ki ji kawai ba abin da ke miki daɗi kamar ki fita da gudu. To wannan jinil ashik ne. Lokacin da zaki mafarki gashi har kin samu rabo ciki, kin samu ciki, wani lokacin ma kin haihu. Sannan a zahiri wani lokacin za a ga cikinki ma ya ɗan kumbura haka. A lokacin da zaki mafarki kin haifi yaro ɗin nan, da za ki tashi da safe a matsa mamanki ruwa zai fito. Wannan aljanin wallahi inda wasu matan suna da hankali, wanda kaso 80 cikin 100 na mata duk suna da wannan aljanin. To amma wasu da yawa daga cikin mata sun mun magana cewa yaya ne za a ba a yi ruqyatu shar'iyya, ilaj na shari'a. Wasu su ce a ina za mu same ka? A'a, to ku tsaya ku ji, ba inda za ku same ni. Ba ta nake ku zo ina yi muku ruqya ta shari'a ba, ko in ba ku magani ba, a'a. Zan gaya muku hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ne. Dole ku nemi malamin da ya deserving, wanda ya san aƙida, ba wai kawai wanda su zo sun mai da abin neman kuɗi ba, har su zo suna muku bidiyo ko rikodin ɗinku don su kasuwanci da ku su ce gashi mun yi wa wasu, kuma mafi yawa maƙaryata ne. Za ku ji haushi masu irin wannan ruƙuyan. Amma abin da ya inganta a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake yi wa kansa ruƙuya. Kuma za mu karanta muku a cikin wannan littafi na Sheikh bin Baz, Al-Ilaj war Ruqya. Wannan littafi Al-Ilaj war Ruqa na Sheikh bin Baz, za ku ji yadda ake ash-shar'iyya wash-shirkiyya wal bid'iyya. Da haka insha Allah za mu ga muku yadda annabi, in dai kuka sami yaƙini mata da kanku ma za ku iya kanku. In dai ba wai faɗuwa kika yi ba, in ba kya cikin hayyacinki ne shine wani muharraminki zai miki. In babu muharraminki sai a samo wani mai addini wanda ya karance ta, ba kawai don mutum ya iya bi Qur'ani ya zo ta biya muku ba. An mun ruƙuya, an mun ruƙuya, amma dai na kashe kuɗi. Kina kashe kuɗi a banza, kina ba ɗan iska kuɗinki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu addini. Sunna ce aka ba ku a baibai ko malaman bid'a kuke bibiya. Amma na ga wasu matan gaggawa, ka gama bayanin ba gaya mana maganin ba, ke da kika je kika lalata rayuwarki, ke ce ɗaukar hotuna, ke ce bayyana tsiraici rawa-rawe, kuma aljan ya hau jikinki tsawon lokaci kina iskanci, ke lokaci ɗaya ne kike so a baki abu mafita. Dole ki tsaya ki saurare mu sai lokacin da muka ga dama. Wasu kuma sun mun magana da hoto akan difin su. Hoto haramun ne. Duk macen da take sa hotonta ko akan DP ko social media, ni a wajena ke mutuniyar banza ce, karuwa ce, fasika. Da haka duk mai buƙatar magana da ni na ga muku sai ya cire hoton mutum akan difinsa, ko a WhatsApp ne ko a TikTok. Addinin nan ba abun wasa ba ne, rashin aƙida ne. Aljanin me? Me aka yi aljani? Aljani Allah da ya karrama ɗan adam, ya ba mu ikon mu ƙona su, ga azkar, ga yadda annabi ya koyar da mu. Wai aljani a cewa ya gagara ka mai ruƙuyan dama ɗan iska ne ko mai yaudari, ya ɗauke ta sana'a. Ba ruƙuya aka yi miki ba, ya je zuwa miki karatu ne ko wasu tsafe-tsafe. Ba a kawar da aljani da aljani ko jahilci. Ruƙuya dole sai an karance ta. Amma mafi yawa waɗanda suke zuwa su yi magana, sai ka duba fejin su sai gani masu rawa-rawa ne da ɗaukar hotuna. Shi yasa ko amsa wasu bana ba su saboda wannan illar hoton da suka je suka ɗora. Da haka kowane irin alaƙa za ka yi da ni, dole sai ka cire hoton mutum akan difinka, ko a WhatsApp ne ko a TikTok, sannan zan iya sauraron ka mai magana. Karatu muka yi, mun bi Allah, dole ka same mu da izza. Walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun.
Har da wata kirista na ganta ita ma mai rawa a gidan gala, wai ita ma wallahi abin da ke damunta dan Allah a bata wato ku ainihin magani. To sharaɗin shine za mu koya miki yadda ake ruƙuya, ko in ta kama yadda za a miki ruƙuya ɗin, amma da sharaɗin in za ki musulunta. Ki daina kuma rawar gidan gala. Kin je kin gayyato wa kanki shaiɗanu da aljanu, ga kafirci kuma na kiristanci, kuma ki zo ki ce yanzu a baki abin da annabi mu ya karanta. In kina son annabi, ki bi umarnin shi kawai, ki bi musulunci. Wannan shine. In za ki musulunta, wannan na gaya miki wannan tahaddin za a yi amfani da karantarwa annabin da kuke ƙi, kuka ƙi yadda shine annabin ƙarshe, Annabi Muhammadu, sai a sama miki lafiya. Muna da yaƙini wallahi Allah zai baki lafiya. Yaƙini ne da mu. Yadda kuka ga muna wannan addinin, haka zuciyarmu take da izza da yaƙini akan manzon Allah. Duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, sai dai in kai ne ɗan iska baka yarda da wannan ba. Imanin mu mataki mataki ne ko? To imanin mu ya kai matakin da duk abin da annabi ya faɗa kawai sami'na wa ata'na. Ba ma jin cewa ba za a yi ba ko za mu kunyata. A'a. Kai kanka baka da aƙida, ta yaya za ka yi ruƙuya ta yiwu? Kai kanka baka da izza, ta yaya aljani zai ji tsoronka? Da haka ku ji tsoron Allah mata, dole mu gaya muku hanyoyin da kuka bi kuka sama. Sai an gama bayanin sannan sai sanda muka ga dama za mu faɗi kuma abin da ya kamata ku yi don ku raba kanku da wannan. Amma batun wani ya ce wai a ina kake ko ka zo mi kai mana ruƙuya ko waye, ba wannan ba ne ni. Ina da sana'a kuma ba wai zauna gari ba ne ni. Lokaci na yana da tsada. Da haka za mu gaya muku abin da ya dace ku ne daga annabi. Kada wani ya ƙara cewa na ina nake wai a zo a mishi ruƙuya. Ni yaron ku ne? Ko ina muku wannan addini ne kuna tunanin kun isa dan kuɗi in zo ina muku wannan magana? Na fi ƙarfin nan wajejen. Duk sakan ɗaya a cikin kuɗi nake wannan zaman da kuka ina yi. Ba kawai irin malaman da kuke ganin suna karantarwa ba ne suna sa lambar akawun taimakon da'awa ba. Yawwa. ‘Yan bida'a kuma ba wai neman yadda ku nake ba, kuna cewa wai na zama boka, malam ya zama boka, ko da ma me abun bokanci a cikin wannan magana saboda dabbobi ne ku. Ai ba dan a gamsar da wani adam ake ba. Ko ca ne ku zo mu ba ku magani. Muna gaya muku ne wannan abu ne karatu. Karatu ba ku karanta littafi ba ne, karatu ne ake gaya muku. Mu ilimin abu muke da shi ne. Da haka duk wanda ya bi wannan matakin wallahi zai samu lafiya ko shekara nawa kika yi. Dole sai kin bi wa'innan matakin da za mu gaya miki, insha Allah za ki rabu da wannan. Me wani matsalar jinin ashik? Amma illolinsa aka lissafo miki sai ki ji kamar ke a jahilcin ki ba za ki warke ba. Saboda malamai ne kike bi da bokaye waɗanda ba su iya ruƙiya ɗin ba, ba su da aƙida, ba su fahimci addini ba, sai ƙarairayi kawai da neman abin da za a ba su na duniya. Ku ji tsoron Allah. Wannan ita ce gaskiyar maganar da zan gaya muku.